Saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Saboda zan gayyaci Halifa Malam Tijjani domin shi ma ya ɗan ce uffan ɗin, mata ya sara mata dangana.
Wallahi dai.
Ai mata ya sara mata dangana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To ba dan shi Malam Bakar ya riga ya magana ba, to maganar yayana dakta kamar ta wadatar, amma muna gode wa Allah da Allah ya taimake mu muke kare kanmu daga fadawa halaka, daga fadawa musiba. Domin wannan taron da aka yi tun daga sanda aka fara shi zuwa yanzu, kafa mu zaci wai kariya muke ga manzan Allah. Wallahi ba shi muke karewa ba, kanmu muke karewa. Domin shi a kare yake, a katangance yake. An fahimta ko? Babu wanda isa ya taɓa manzan Allah. Idan kaga ka taɓa shi, kanka ka taɓa. Idan kuma ka taso za ka yi kariya, to kanka kake karewa. Shi a katangance yake. Manzo Allah babu wani abu da yake taɓa shi. Allahnsa, mahaliccinsa, makaginsa yana tare da shi a ko da yaushe, kamar yadda ya gaya wa Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana. To haka abin yake fa har hazal yau, a tare da annabi Allah yake. In an taɓa shi, kanka ka taɓa, baka taɓa shi da komai ba, shi bai ma san ana yi ba. Mu kuma da muka taso za mu kariya, to kanmu muke karewa. Allah kana kallo, Allah ba ma cikinsu. Magana ta sa mu ɗacin zuciya, ta sa mu ƙuncin rai, ta sa mu kuka, ta sa mun kasa bacci, saboda ana taɓa mana abin ƙaunar mu, ana taɓa mana masoyinmu, ana taɓa mana shugaba jagaba kukurba mara tamka taskira asiran zati. Ba a yi ba, ba za a yi ba. Allah ya zaɓe shi, ya zaɓi janabinsa. Duk wani abu da manzo Allah ya biyo ta cikinsa, wato mai daraja ne a wajen Allah. Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya duba, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ya zaɓa masa mahaifa. Ya tace, ya duba, ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓa masa mata. Ya duba, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓa masa abokan zama. To haka yake shi, komai nasa tankaɗaɗɗe ne, tatacce ne. Wannan an yi adilla naƙaliya da aƙaliya, duk malamai sun yi magana. Shi yasa na tashi ni kawai ɗauraya zan yi. Duk an faɗa, in malami ne kai, in dai kana saurara, to ka san malamai ne suka yi magana. Ko jahili ne san ya san malamai ne suke magana, dan zai ce bai ma san me suke cewa ba. Don wallahi akwai malaman da suke maganar a nan, wallahi akwai wanda bai san ma me ake cewa ba. Hausa suke ne ko Larabci ko Turanci, saboda maganganu ake yi na ulum, na ilimi fanni fanni. Saboda haka mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu muka zama muna cikin masu kare kanmu akan janabin manzo Allah. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen mu suke faɗa. Kullum ina magana, kwanakin baya ma na rubuta Dr. Jaki, Dr. Jaki, nace ai jaki yana da daraja jama'a. Ni alade nake cewa da shi. Na rubuta nace a ce Dr. Alade. Sai wani ya tare ni a hanya, na manta na rubuta, sai ya ce malam a haffafa mana. Sai na rasa me yake cewa. Sai na ce me kenan? Sai ya ce na ga an sa alade, na ce ko kai ma aladen ne? Wallahi babban mutum ne malam Madatai. Ya ce wai ce a gyara aladen nan, a sassauta masa. Na ce a haffafa, to ko kai ma aladen ne ne? Sai ya ja da baya. Ba sauƙi, ba musamaha, ba mujamala, ba mutunci fa, ba mutunci inda a taba janibin manzan Allah ne. Shi yasa na ce ba jaki ba, ah, manzan Allah ba yana da jaki ba ne, kun manta sunansa ya afur. Ai jaki darajarsa ta isa. Allah ba mu albarkacin jakin manzan Allah. Wannan ku alade ne, kun san alade ku kuma ba a ma'amala da shi. Saboda haka Dakta Alade, Dakta Alade, Dakta Alade. Eh, jaki kuma wallahi jaki yana da hankali, yana da hankali. Sa ba na son a ringa cewa Dakta Jakin dan yana da daraja. Saboda haka a mayar da shi Dakta Alade ɗin nan a riƙa faɗa, kuma yana daɗa bayyana mana cewa shi aladen ne. Dan ya ce Asadus Sunna ma da ya kare martaban manzo Allah arne ne, saboda ya ƙaryata. Yaya hadisi ingantacce, hadisi ya inganta, zaka ce bai inganta ba? Kaga ya ƙaryata annabi kenan. Kaji munafiki, azzalimi, matuci wanda zai rubuta mutane, wai ai ya ƙaryata annabi, ga hadisi mu ba mu yadda ba, ingantacce ba ne. Shi yasa muka ce mu aqidar mu kamar yadda dakta ya faɗa yayana, Aqidar mu, hadisi duk ingancinsa, hasanun ne sahihin mai lamba ta ɗaya, inda ya taɓa janabin manzo Allah, maudu'i ne ma a wajen mu. To kuma duk da ifancin hadisi, in dai ya ɗauka daraja annabi, to mu hasanun ne sahihin. Wannan shine aqidar mu. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana ƙauna ta mahaifan manzan Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Abdullahi da sayyida Aminatu alaihi assalam, alaihi assalam, alaihi assalam. Wa'annan mutane kai, ai girman su ne ya jawo, darajar su ta jawo madaukakan da Allah bai waɗansu madaukaka irin su ba. Ya Aminatu ko man misuliki wa man yushbihiki na Kamalul Farhi da yake faɗa da Fayrul Ahmadi. Kaji na cewa annabawa suna cewa ya Amina, mu mun yadda da wannan, waye ce ce te kama da ke, wace ce tamkarki? Babu, ba a yi ba, ba a yi ba. Yawma nalat li wad'ihi ibnatu Wahabin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Yawma nalat li wad'ihi ibnatu Wahabin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كي من لحواء أنها حملت آمد أو أنها به نفساء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة. Allah ya saka Imam Busiri, wannan shine aqidar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yake duk yan hannu ya samu, kaga ba sai ya gaya musu me za su faɗa ba, kawai suka miƙe. Wato duk a jojjona ake gabaki ɗaya. Allah ya ƙara jone mu. Yawwa, to alhamdulillah. Wato taro yana ƙarewa kuma yana ƙara daɗi, kuma masoya suna ƙara haƙuri. Kowa daren daƙam, kowa ka ɗauko shi sai ka ɗauka zai maimaita, amma in ya zaryaye nan sai ka ga ya kalato wani abin da zaka ji farin cikin ka yayi daɗi. Gashi na ce jawabi ya ƙare, amma kuma har yanzu akwai 'yan abubuwa. Na yi rizabin Malam Hafiz Abdallah, na ajiye he mana hitamuhu miskun ne, don saboda matasan nan idan ya zo ya harraka suka ɗau caji sai gida. To shi sa sai na ɗan ajiye shi. Ka san tasirin mai waƙa a cikin mutane. Ga kuma shugaban taro, babban limamin mu yana zaune, wanda ba mu isa mu tashi ba bai sa mana albarka a cikin wannan jawabin ba. Ga mataimakiyar kwamanda mace tana ciki ta tsuma, wasu aka yi mata lasifika, mun ce ba ta cikin tsarin na tace tsarin manzon Allah muka fidda ita a ciki, wallahi tana ciki. To saboda haka duk na rasa ma ni, amma ne da izinin ku kun amince mu dan baya su dan taba. To shikenan, yanzu bari mu gayyaci malam shugaban taro domin ya ce wani abu, sannan kuma wanda shi ya kamata ya jawabi a farko yana nan, amma tun da ya zo abubuwa sun ɗauko gangara, to za mu ji daga bakin manya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masu tsawon rai ya kuma ƙara musu lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Manya-manyan shugabanni, halifofi masu girma, da shehinai da limamai da irin yan uwan almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A farko da ina ƙara mana murna ta haɗuwarmu don ganin juna a wannan guri mai tarin albarka. Abu na biyu, muna ƙara jaddada addu'a ga shi sarkin malamai, a Sheikh Dr. Yusuf Ali, Allah jadda masa rahama, Allah gafarta masa. Na uku, daga dukkan magabatanmu mana addu'a, Allah gafarta musu. Abin da nake jan garinmu a nan gaba ɗaya, ya kamata mu zama muna kira ga dukkanin wanda yake da dama, musamman musulmi wanda yake, wato ainihin musulmi wanda yake da dama, zaɓo shi aka yi, Allah ne ɗora shi akan wata kujera, a jiha yake, a ƙasa yake, ya kamata lalle su yi ƙoƙari wajen Kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wannan abun yana da nauyi, kuma dukkanin mu sani cewa ƙarshen lalacewa a wajen mutum, ƙarshen la'anta a wajen mutum, ƙarshen mutumin da za a ce mutum banza wanda ya cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gama tana cewa innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina.